Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda murmusawa Nihal ta yi ta gwada masa komai ya wuce. Kiran sallar magriba ne ya tashe su zuwa yin sallah, farin ciki fal a zukatansu. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari da safe, Sara da Mudi suka ɗau hanyar Shanono a cikin motar da Sunusi ya aiko wa Sara ta hidimar biki. Tun akan hanya dattijuwar take kula da Gwaggo ta kira Sara tana kuka, ta shaida mata cewa da yadda ta yi da Gwaggo ta kasa, haka ta filla a guje ta yi kan hanya. Fitar da ke zuwa ƙauye ɗibar motar da ke zuwa ɗibar ice zuwa birni ta yi sama da Gwaggo. Nan take ta mutu har lahira. Da kuka suka ƙaraso Shanono lokacin ana ƙoƙarin kai Gwaggo makwancinta. Bayan komai ya nutsa, Sara ta kira Dara ta shaida mata rasuwar Gwaggo. Jikin Dara sanyi tana ƙara yi ma Sara gaisuwa, sannan ta katse wayar, dama tana fat ɗin mom ta labarta mata rasuwar Gwaggo. Jikin mom ya yi sanyi. Ta yi mata gaisuwa ita da Gimbiya Zaila, kasancewa ita ma tana faɗin suna tattaunawa kan sha'anin biki da ke ƙuratowa. Kasancewar wanda ke girki da ta je turakar mai martaba ta shaida masa rasuwar Gwaggo. Washe gari da safe mai martaba suka shirya zuwa gaisuwa, kasancewar Nihal ta yi nauyi tana zaune gida tare da Yakumbo da sauran yara. Yakumbo na bata kyakkyawar kulawa, sai dai kiran Sara ta yi ta mata gaisuwa ta waya tare da Mudin. Nana ma ta zo gidan suna ta shan hira. Har Nazili ta dawo daga ofis, ita ma ta zauna aka dafa sabuwar hira da ita, kasancewar bata samu damar zuwa gaisuwar ba. Sai dai ta yi ma Sara gaisuwa ta waya. Bayan sadakar uku Mudi da Sara suka dawo Kano, ya ci gaba da kasuwancinsa yana samun rufin asirin shi. Jefi jefi yana zuwa duba Sara, Sara kuwa tana shan gyara kafin lokacin biki. Ga kyakkyawar kulawar da take samu wajen yaya Mudi. Ya maida ta ƴan lele shi da Nihal har da Dara ta rasa wa ya fi ji da ita cikin su. Yau dai kam Nihal wuni ta yi wani iri tana jin jikinta, da ƙyar ta samu ta yi sallar azahar. Tana faɗin mom duk yinin yau mom na lura da yanayinta. Da ta tambaye ta sai ta ce mata ba komai. Can dai wurin ƙarfe 4 ciwo ya ƙara tsanani, mararta da bayanta suka riƙe. Kuka Nihal ta saki dafe da ciki tana faɗin duk addu'ar da ta zo bakinta tana kiran mom. Fitowa mom ta yi daga bedroom tana cewa, "Dauta lafiya?" Ganin yanayin da Nihal take yasa ta ƙarasawa a kiɗime. Nihal da ke nuƙuƙusu ta ce, "Mom, ciki na, baya na, ƙugu na." "Sannu dauta, haihuwa ce. Kin ji? Daure ki dinga addu'a." Kama ta mom ta yi da taimakawa Dara suka wuce da Nihal asibitin cikin gida. Ɓangaren Sultan kuwa tun daren jiya yake kiran layin Hayati ba a ɗauka ba. Har yau da safe kafin su ida mitin ya fito dan ya rasa natsuwarsa. Jirgi ya biyo zuwa Kano. Yana zuwa gida aka faɗa masa Nihal na asibitin cikin gida. Kai tsaye can ya nufa, isarsa ta yi daidai da shigowar da Nihal labour room, yana juya yadda take ƙwalla masa kiran. Duk addu'ar ta zo bakinsa kawai yake faɗi, duk ya kiɗime ya ruɗe. Da sauri mom ta tare sa yana ƙoƙarin kunna kai labour room ɗin a kiɗime. Idanuwansu jajir. Zama hannunsa mom ta yi tana magana. Gimbiya Jalila ta mata alama da ta ƙyale sa. Ami kuwa banda zarya ba abin da take. Nihal da ke labour room da ƙarfi ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam ya Allah. Sultan, Sultan ko kira man Sultan." Da sauri Sultan ya shige labour room ɗin Nihal da ke kwance tana naƙuda gadan gadan. Zufa na karyo mata tana kiran sunansa tana cewa Sultan. Da sauri ya ƙarasa ya kama hannunta yana goge mata zufa yana cewa, "Ina tare da ke Hayati, Allah ya sauke ki lafiya. Yi nishi Hayati, kin ji? Ƙara da ƙarfi." Ne har ta saki nishi can ta yi laƙwas tana cewa, "Ba zan iya ba, mutuwa zan yi. Ya salam ya Allah." Tana magana tana ƙara ƙanƙame hannun Sultan tana kuka. Sultan ko kuka yake kamar ƙaramin yaro saboda Nihal cewa za ta mutu. A hankali yake mata addu'a a cikin kunnenta, a hankali na cewa, "Za ki haihu lafiya matana insha Allah." Nihal na riƙe da hannun shi gam, wani irin nishi Nihal ta saki tare da furta Sultan Salim da ƙarfi ta faɗa. Ya daida fitowar baby boy tare da sakin kuka, wata ajiyar zuciya Nihal ta saki, hawaye na bin kumatunta. Wani murmushi Sultan ya saki yana shafa kan Nihal a hankali ya sakar mata kiss a goshi. Yana ƙara godewa Allah da ya sauƙi Nihal lafiya da abin da ke cikinta.
Bayan nurse ya yanke wa baby TV, jiki na rawa Sultan ya amshi baby yana kallo, yana murmushi, yana kallon Nihal da ke marmar da ido. Ganin ta sauka lafiya ya fita shaida musu. Mom cike da murna suka rungume sa, musamman Ami sai kiss take masa a kuma tana cewa masha Allahu alhamdulillah. Ana cikin haka aka turo Nihal saman gado, nurse na riƙe da baby da sauri Basmar ta karasa ta amshe bebin tana murmushi. Amsa bebin mom ta yi bakin ta washe tare da miƙa Ami. Sultan kuwa ya kasa rufe baki saboda murna. Ammar da Ashad rungume Sultan suka yi suna taya shi murna, har da Ahmad bakinsa ya kasa rufuwa. Dan kwalɗan sai lomawa yake. Haka aka wuce da Nihal waiting room. Sai wajen isha Nihal ta tashi daga wahalallen baccin da ya ɗauke ta. A hankali ta buɗe limsassun idanuwan ta sauke su kan Sultan da ke wa baby huɗu ba. Su Ami duk suna ɗakin har da mai martaba. Ajiye baby Sultan yayi a hankali ya jinginar da Nihal wanda duk kunya ta rufe ta. Sarwar rawar ƙafar da Sultan yake mata tamkar ba a gaban su mai martaba yake ba. Baby ya ɗauka ya miƙa wa Nihal yana cewa ba shi ya sha, na san yana jin yunwa, Sultan ya faɗa yana murmushi. Kallon bebin Nihal take tana murmushi kamar su ɗaya da baban shi, tamkar Sultan yana baby. Ɗagowa Nihal sai karaf suka haɗa ido da Sultan, kashe mata ido yana cewa ba shi mana. Ammi da ke gefe ta ce to dasa kunya ɓeran tanka, sai ka ba manya waje. Ko kunya baka ji gaban uban kowa kana cewa ta ba yaro nono. Allah ya kawo mu ni kuluwa. Ka tashi ko ‘'yar ta kaligan nan ko abinci bata ci ba. Ka tasa ta da yaro a gaba tana cewa ta bashi nono ya sha. Ko ti ka kurɓa mana. Matsa ka bani guri. Sosa ƙeya Sultan yayi. Sultan ya miƙe tsaye na waya da mai da ke zare dariya suke yi ƙasa-ƙasa. Kallon Sultan ya watsa masu ne yasa su haɗiye dariyar. Mom kuwa girgiza kai ta tana masa harara. Mai martaba kuwa murmushi ya kama hannun suka fice tare da waziri. A da ke zaune miƙewa ce tana murmusawa ta ƙarasa gaban gadon da Nihal ke zaune tana ba baby nono. Kwanan Nihal ɗaya a cikin asibitin gida ta dawo cikin part ɗin mom ta sauka kasancewa a nan za ta yi wanka. Sultan kuwa kullum yana maƙale da Hayati da rigima da komai muke ta sake shi waje. Dan ta lura fama za ta yi da shi. Dan san bai yarda da zaman part ɗin mom ba. Kullum sai ya yi bitar me ya samu part nasu. Har zaunawa yake yana tsara mom ai shi likita ne. Mai zai fi kowa ba ta kyakkyawar kulawa. Yana kai aya mom za ta raramo madigi. Idan Gimbiya Zare na kusa da tare tana dariya, shi kuma ya fice da sauri. Wata irin kula yake nuna wa baby don ko gajiya baya yi da ɗaukar shi. Su Ammar su dinga masa tsiya suna cewa shi sai ka ce kansa aka fara haihuwa. Ahmad kuwa cewa yake a ƙyale shi yayi suma lokacin su yake jira ya zo. Ranar suna yaro sunan mai martaba ana kiran shi da Amir, mai martaba kuwa farin ciki ya lulluɓe shi ganin ya samu takwara. Har ya ba wa takwaransa da gona da doki sai godiya suke saboda tsabar murna. Sultan ya bawa ya aje masa idan ya girma a bashi nashi ne halak malak. Sultan kuwa banda godiya ba abin da yake, ita kanta Nihal ɗin ta sha kyauta hannun mai martaba. Man kuwa sarƙar diamond ta bata. Gimbiya Jalila kuwa jigidar gold ta bata kit guda. Ami kuwa trolley ɗin alkyabba ta bata da kayan baby. Nihal ta amsa kayan sosai har na ban mamaki. Sa'an ta Aisha ma ba a bar su a baya ba. Ta ga ta an yi ciye-ciye da lashe-lashe, kuɗi sun yi kuka, an sha bidiri sosai. Haka Nihal ta ci gaba da wankanta sosai. Baby Amir ke samun kula ya ƙara wayo. Gyara mun take wa Nihal sosai ta ƙara fresh da kyau kasancewar ta kusa cika 40 ta koma part nata. Yau Nihal ta cika kwana 40 tsaye take gaban dressing mirror da daddare. Yasmin da Barira na bayan ta da dare. A hankali ta saki tawul ɗin da ke jikinta ta miƙa hannu. Wata fitinar riga dara ta saka mata white mai zare daga ƙasa a tsage take gabanta ƙirjinta kamar za su fito su fasa ƙirjinta. Ta murje ta kamar ba ta taɓa haihuwa ba. Zama ta aka tsantsara mata make-up, gashin kanta ya nannaɗe kamar taliya ya baje a gadon bayanta. Kanta na ɗauke da wasu flowers a sama, alkyabba blue aka sa mata wadda ta sha aiki da gwal zare, ƙugunta na sanye da jigilar gold da hular alkyabbar suka rufe fuskarta. Barira ta riƙe da baby cikin tawul ɗin sarauta na babies ya sha kyau ya gaji. Sai ƙamshi suke zubawa haka suka fito daga bedroom. Fresh milk mom ta bawa Nihal ta kafa kai ta shanye ta sannan suka fice da ta faɗin da zuwa nasu. Bangaren Sultan ma Sumbul da Barmana yake shirye-shirye cikin sleeping robe white yayi kyau har ya gaji, sanansa ya kwanta laf da shi sai murmushi yake.
Yana fitar da sanyayyen ƙamshi. Ɗakin ya sha gyara da red flowers, yana fitar da ƙamshi da sanyin AC. Gefen bed ɗin baby pink shi ma ya sha gyara. Ga bed ɗinsa shi ma ya sha gyara, ya sha flowers. Suka gama shirya suka fice, kai sunkuye. Tsaye yake yana facing tangamemen mirror yana yi yana kallon agogo. Murɗe ƙofar da aka yi ne ya sa lumsa ido yana juyawa. Jigiyar da ke ƙugun Nihal yadda take amsawa wani yar ya ji lokaci ɗaya, hankali ya jiyo yana sakin murmushi. Nihal na riƙe da baby kanta sunkuye tana murmushi mai tsada. Ga wani ƙamshi da ya cika ɗakin. A hankali Sultan ya taho gabanta, a hankali ya ɗago da fuskarta, masha Allah ya furta a hankali yana bin fuskarta da kallo tamkar ya cinye ta. Da mun kallo mai kashe mata jiki yake binta da shi. Kukan da baby ya saki ne ya sa gabaki ɗayan su ɗaura idanunsu kan Amir da ke hannun Nihal yana shura ƙafa yana kuka. Ganin suna kallon sa ya sa shi yin shiru yana raba ido. Dariya Nihal da Sultan suka saki suna ja masa kumatu a tare. Suka sakar masa kiss a kumatu. Amsa Amir Sultan yana masa wasa har ya kwantar da shi. Saman bed suna lila shi na dariya yana wasa, a haka bacci ya ɗauke sa. Ajiyar zuciya Sultan ya saki tare da jiyo da Nihal suna facing juna. Matso da ita yi jikinsa sosai yana kissing nata ya ce, "I miss you, Hayati." Ya ɗauke ta cap tamkar baby ya bai daidaita a ko'ina sai saman bed. Yana romance ɗinta, daga nan suka lula duniyarsu ta ma'aurata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Hada-hadar biki ake babu kama hannun yaro. Yau dinner zaune suke gaba ɗayansu a falo, Ammi na musu ƙunshi mai kyan gaske. A falon Ammi ana musu ƙunshi mai kyan gaske. Basma ta ce, "Masha Allah, ƙunshin nan yayi kyau, Anti Nihal." Murmusawa Nihal ce tana cewa, "Na gode." Minal ce ta shigo tana cewa, "Gaskiya an yi mana son kai. Ƙunshin ku ya fi kyau. Kar ma a ce na Anti Nihal ya fi na kowa kyau." Dariya Nihal ta saki tana mata gwalo. Ta ce, "Je ki goge naki a miki wani." Murmusawa na Minal ta ce, "Ai ke mai kyau ce anti, komai kika yi yana mai kyau. Shi yasa ƙunshin ya hau hannun ki yayi ɗas." Murmushi Nihal ta ce, "Na gode. Ni ko ina Amir?" Murmushi Nihal ta ce, "Ya sa yana hannun Love mana, tun ɗazu ya amshe shi. Yanzu haka na san duk inda suke ya fara rigima. Rabarsa da abinci tun safe." Har aka gama masa ƙunshin suna hira. Fati na Nihal ta wuce a bidiran ta samu ta ɗauke da Amir yana ta kuka yana lallashin sa. Dafa goshi Nihal tana cewa, "Oh Amir, dama na san yanzu haka kana nan kana rigima. I'm sorry Prince, Umma ta tafi ta barka da yunwa. Umma bata kyauta ba." Hannun sakai ta amshe shi tana cewa, "Yi shiru, ya isa haka love, ya hana ka zama da ni ko? Sorry." Dan murmushi Sultan ya zauna kusa da Nihal ya ce, "Hayati, na yi missing naki sosai," ya faɗa tare da jawo Nihal jikinsa da ke ba Amir nono. Cikin muryar raɗa Nihal ta ce, "Ni ma haka love, na yi missing naka. Ai yanzu muna tare har zuwa time ɗin da za mu je dinner ko love?" Daga mata kai Sultan yana kallon da ke hannunta ya ce, "Hayati, wannan lallen ya yi kyau sosai, waye miki shi?" Murmushi Nihal ta yi tana juya hannunta ta ce, "Na gode." Hannun Sultan ya kama yana kissing nashi. Ringing ɗin wayar shi ne ya katse masa hanzari. Ganin Ahmad manne a screen ɗin wayar ya sa shi cewa, "Ai ba za su bar ni na huta ba. Hayati, bari na yi sauri na yi wanka kafin Ahmad ya biyo ni. Don tun da na ce zan maida Prince na dawo yake kira na." Dan turo baki Nihal ta cike da shagwaɓa tana cewa, "Mm." Za ta yi magana Sultan ya sakar mata light kiss a lips ɗinta, ya shiga toilet ya watsa ruwa ya fito, ya shirya cikin milk yadi. Ya yi kyau sosai, ya ɗaura hulan. Da ido Nihal ta bi shi saboda kayan ya yi masa kyau. Murmushi Sultan ya saki ganin yadda Nihal ke kallon sa, ya san ya mata kyau. Hura mata iskar bakinsa mai sanyi yana kallon ta ya ce, "Kallon fa. Ka yi kyau love." Murmusawa Sultan yayi ya ce, "Thank you Hayati." Ya ci gaba da cewa, "Bari na je na dawo," ya faɗa tare da sakar ma Nihal kiss da baby. Da daddare 'yan mata sun yi shiri cikin shigarsu ta ashobinsu na dinner. Can na hango Nihal sanye da fitted gown light purple, ta kama jikin ta yi kyau, shape ɗinta ya fito ɗas da shi. Sai ka rantse budurwa ce bata taɓa aure ba saboda kyan da ta zuba, masha Allahu. Kanta na ɗauke da dark purple head, ta yi kyau sosai. Sultan na sanye cikin shaddar shi ash, ta sha aiki irin na sarauta. Sannan aka suka shiga mota zuwa dinner. Faɗin tsayuwar wajen dinner ɓata lokaci ne, amare sun yi kyau har sun gaji, kallo ɗaya zaka musu kusan suna cikin tsantsar farin ciki. Ƙarasawa gaban Nihal tai tana murmushi. Dukawa ce tana mata magana a kunne tana murmushi. Daga nan aka fara gudanar da shagalin biki, an cashe, an yi ciye-ciye da lashe-lashe. Naira ta yi kuka, haka taro ya watse cikin farin ciki. Washe gari aka ɗaura auren angwaye da amare a babban masallacin mai martaba cikin garin Kano, inda manya-manyan 'yan kasuwa da gwamnati suka halarci ɗaurin auren Ashad da Nana, Nazli da Ahmad, Sara da Sunusi kan sadaki lakadan ₦50,000. Angwaye baki ya kasa rufuwa, kar ma a ce Ashad da ke ta zuba rawar kai cikin su. Gaba ɗaya su cikin farin ciki suke. Ya sha farar shadda, babbar riga da alkyabba, angwaye suka shirya gwanin ban sha'awa duk inda suka gilma.
Sai an tanka saboda yadda suka haɗu. Kansu haɗe Sultan, Ammar, Ashad, Ahmad sai Sunusi, maroƙa sai bin su suke suna busa algaita sai tashi take. Cikin gida ma amare sun yi kyau har sun gaji, gidan ya kasame da busa. A daren ranar jirgin amare da angwaye suka tashi zuwa US honeymoon. Ahmad da Razili kuma Dubai suka wuce, bayan kwana 2 suka dawo US da zama. Bayan shekara 5, yara ne maza guda biyu suna ta gudu a compound, da alamar ba ma Najeriya ba ce saboda yanayin tsarin wajen da yadda yaran ke sanye cikin kayan sanyi suna wasa da bal a cikin garden. Amir da Khalifa ne suke ta wasa, gefe kuma yara ne mata guda uku da namiji ɗaya cikinsu suna wasa da teddy. Dan namijin cikinsu ne ya amshi bebin da ke hannun ɗaya daga cikin matan ya ɓalla mata kai, kuka ta saki har da birgima ta ruga tana cewa "Habibti" cikin muryarta mai tsamin da yarinta. Ganin yadda take kuka ya sa Akram bin duhu yana lallashinta yana gyara mata baby ya miƙa mata. Wasu baki ta sakar masa kiss a kumatu ta ruga tana cewa "Ya Amir, ya Khalifa, ku zo ga baby na da ya Akram ya gyara min." Murmushi suka saki gaba ɗayansu, sauran matan da ke gefe suna wasa. Ruga suka yi da gudu suka nufo su Amir, suna bin su suna gudu suna zagaye compound ɗin suna dariya. Lalacewa iyayen suka yi suna kallon yaran nasu yadda nan kansu suke a haɗe. Nihal da ke zaune saman resting chair ɗinta ta ɗaura kanta saman chest ɗin Sultan yana shafa kanta sai zuba rashin kunya suke. Ammar da Basmal da ke gefe zaune gefe Basmal ta ɗaura kanta saman cinyarsa. Fulo ya ɗauka ya wurga Sultan yana cewa "Na lura baka jin kunyar mu wallahi. Bari yaran nan su zagayo su gan mu haka. Idan baka ji kunyar ba ka ji kunyar ƴaƴanka." Dariya Sultan ya kashe masa ido. Ahmad da Nazir da ke tsaye a gaban su abin gasa da toyayen cikinta wanda haihuwarta ta biyu ce. Sai zuwa masa shagwaɓa take yana lallashinta yana bata nama. Gefe Ashad da Nana ne da Sunusi, wani irin ihu ta saki ganin ta cinye sa tana dariya. Rugawa ta yi da gudu ganin ya biyo tana dariya tana masa dariya ta shige cikin yara suna gudu tana masa gwalo. After sun gama duk abin da suke suka haɗa kan ‘'ya'yansu zuwa cikin gida, bayan sun yi sallar isha suka haɗe a dining area, nan ma sabuwar hira suka buɗe sai hotuna suke da bidiyo. Bayan wasu ‘'yan shekaru gida ne ya cika maƙil da al'umma, da alama naɗin sarauta ake yadda gidan ya cika ba matuƙar tsinke, cikin naɗin har da ‘'yan ƙetare. ‘Yan jaridu sun cika gidan maƙil, ba kowa ake naɗawa ba sai Sultan sarkin garin Kano da Ammar Waziri. Sultan da idanuwan shi cike da ƙwalla, haka shi ma Ammar, al'umma sai taya su murna suke. Ana gama naɗi fada ta ɗauka da gyara kintsi da kyau. Gaba ɗaya mutanen da ke fadan suka yi sanƙaye, fadawa da ke zagaye da Sultan suna cewa "An gaishe ku, an gaishe ku." Algaita sai tashi take ana kirari, haka taro ya watse. Gaba ɗayansu suna zaune a main falo suna jiran mai martaba. Busar da ke tashi da algaita zai shaida maka sarki ya shigo cikin gida, alamar an gama naɗi. Nihal da ke zaune miƙewa ta yi, sanye take cikin silver alkyabba an mata ɗinki da gold zare, tana sakin murmushi. Sultan ne ya shigo da Ammar cikin shirin su na naɗi. Gaba ɗaya mutanen falon miƙewa suka yi, Basmal da Mam da Gimbiya Zariya wanda yanzu sun tsufa. Ammi kuwa na zaune saman wheelchair, jikokinta suna zagaye da ta suna mata ƙiriniya. Har da kuyangun da ke fat ɗin gaba ɗaya zubewa suka yi, har da Nihal suka sunkuya. Da kallon Sultan ke bin su da shi Ammar suna murmushi har sai da Sultan ya zauna saman kujera. Sannan gaba ɗayan suka ɗago. Nihal sai sakin murmushi take, shi ma Sultan yana aika mata. Jawabi na 'yan mintoci suka yi sannan suka jeru, kyamaraman ya ɗauke su kowa fuskarsa ɗauke da fara'a. Nihal na maƙale da Sultan, Basma na maƙale da Ammar, Naziri na maƙale da Ahmad, Nana na maƙale da Ashad. Suna wani sakin murmushi, lokaci ɗaya kyamara ta haska su. Nihal ce sanye cikin alkyabbar ta black, ta yi wani irin kyau, ta ƙara haske da girma. Bayi na take mata baya tana tafiya cikin isa da mulki tana murmushi mai tsada mai ƙara mata kyau. Habibti da aka ce ne ya sanya ta waigowa ɗauke da fara'a, saurayi ne matashi wanda zai wuce shekara 20 ba na kira ta, kamar su ɗaya da Sultan, tamkar an tsaga kara. Sai dai shi wannan yaron yaro ne kan Sultan. Murmushi ta saki cikin surprise tana bin shi da kallo. Shi da ƙannensa da ke bayansa guda huɗu, tana ƙara faɗaɗa murmushinta cike da farin ciki ta buɗe musu hannu suka ƙaraso tare da rungume ta tana dariya. Jama saurayin kuma ta tana cewa "Masha Allah my boy. Ka girma, yaushe ka iso? Baka sanar da ni dawowarka ba. Me yasa kake haka ne son? Baka sanar da mu dawowarka Nigeria?" Murmushi yana cewa "Na sanar da Abba dai da ƙannena ko?" Ya faɗa yana jan kumatun ‘'yar autarsu. Dan haɗa rai Nihal ta wato abin ‘'yar launin fata ce Nihal ta faɗa tana yi ma ɗan nata hararar wasa. Kama kunnen sai yana cewa "Sorry Habibati, next time zan faɗa miki, kin ji?" Murmushi Nihal ta saki tana cewa "Good boy, Allah ya muku albarka. ‘'Ya'yana, bari na je wajen abban ku. Amir, ka kula da su." ‘Yar ƙaramar cikinsu cikin tsananin muryarta ta ce, "Habibti, zan bi ki wajen Abba."
Please ki je da ni. Shafa kumatunta Nihal ta ce, "Mama na, yi haƙuri, dare yayi, gobe akwai school. Ki je wajen Yasmin ta baki chocolate ki kwanta ki yi bacci mai daɗi." Turo baki tai tana maƙala kafaɗa, ɗaukar ta Hafsa Yasmin ta yi tana mata wasa tana cewa, "Ya haƙuri gimbiya, mu je na baki labari mai daɗi. Har bacci ya ɗauke ki, princess." Washe baki Hafsat ta yi ta ce, "Mu je, Aunty Yasmin." Kiss Nihal ta saka mata tana murmushi, Amar ya ja sauran ƙanan nasu suka wuce part nasu yana musu wasa. Murmushi Nihal ta saki, idanuwanta cike da ƙwalla, a hankali take takawa tana zancen zuci tana cewa, "Ni ce Nihal ɗin nan ƴar talla. Na sha yawo ƙafa ba takalmi a ƙauyenmu. Na sha wahalar rayuwa, na yi kwana da yunwa. Lokaci ɗaya Allah ya kawo min sauyin rayuwa mai ɗaurewa har ƙarshen rayuwata. Ta insha Allah, Allah ya kawo min farin ciki mai ɗaurewa. Ban taɓa mafarkin zan zama sarauniya ba. Sai gashi yau na zama matar Sultan, ƴar gata a wajen mijinta, a bar ƙauna sa. Cikin farin ciki rayuwata, ina son ka Sultan, ka zamo hasken rayuwata, farin cikin ruhina. Ƴan lele a cikin zuri'arka, ka bani ilimi wadda nake tunƙaho da shi yanzu, tunda na cika burina na zama shugaban likitocin Najeriya, rayuwa kenan. Allah na gode maka da ka bani Sultan a matsayin miji uban ƴaƴana. Ni ce Nihal, mahaifiyar Amir da Akram da Jamal da Khadija da Hafsat. Ni ce Nihal." Hawayen da ke maƙale a idanuwanta nake ƙoƙarin zubowa lokacin yayi daidai da isowarta bakin ƙofar turakar Sultan. Wage mata ƙofar aka yi, ajiyar zuciya ta sauke tana bin turakar da kallo. A hankali ta zura ƙafafuwanta, alama ta yi wa bayan da ke bayanta su tsaya waje, sannan ta ƙarasa ciki. Tsaye ta hango Sultan hannuwansa naɗe ta baya yana kallon tagamemen hoton Abba da ke manne a bangon ɗakin. Sanye yake cikin milk shadda, babbar riga an mata aiki da dark brown zare da alkyabba light brown, ta sha aiki da dark brown zare. Ƙafar na sanye cikin takalmin sarauta, kansa na ɗauke da rawani. Sanye murmushi Nihal ta saki tana kallon sa ta baya, a hankali ta ce, "Love." Waigowa Sultan yayi, idanunsa manne da farin gilas, ya ƙara girma da kamala, ya manyanta. Murmushi ya saki ya ce, "Hayati," tare da buɗewa Nihal hannu. Da gudu da sauri ta ƙarasa gaban Sultan ta faɗa jikinsa, ya rungume ta tsam yana shafa bayanta yana murmushi, a hankali ya furta, "I love you, Hayati." "I love you more." Love shine baka sanar da ni Amir zai dawo ba. Kun kyauta da kai har ɗan naka. Murmushi Sultan ya saki yana cewa, "Ban son ki wahala min da kanki ne wajen yi masa wasu abubuwa na musamman. Kin san halin Amir da tsirfa." Nihal ta ce tare da ƙara shigewa jikin Sultan. Kissing goshinta yayi a hankali yana da lips ɗinta yana kissing nata, ya ɗauke ta cak tana dariya ta ce, "Love, sai yaushe za mu girma ne? Mun tsufa fa. Muna da ɗan saurayin ɗafa." Dariya Sultan ya ja ma Nihal hanci yana cewa, "Ni ban girma da soyayya ba. So ba ruwansa da girma," ya faɗa yana zancen yana zame mata alkyabbar da ke jikinta. Daga nan wasa ya canja zani, ganin haka na suna na fice. Alhamdulillahi, a nan aka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Sauyin Rayuwa na Salama Mas'ud na Dabo.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.